Assalamu alaikum. A yau zan nuna mana muhimmancin abubuwan da duk muka koya daga a cikin waɗannan darussa da muka yi a guda 14, ko in ce darussa guda 15, waɗannan module ɗin da muka yi guda 15, tun daga na ɗaya, na biyu har zuwa na 15. Zan nuna mana muhimmancin kowanne da kuma yanda kowane ɗaya daga cikin waɗannan zai taimake ka gurin haɓaka kasuwancinka kowane iri. Wannan kasuwancin ya haɗa da kasuwanci ne na zahiri ko kuma kasuwanci ne wanda kake yin sa online ko kuma kowane irin kasuwanci. Wannan darasin shi ne haƙiƙanin darussa wanda za su taimake ka ka yi nasara a kowane irin kasuwanci da kake yi a rayuwar duniyar nan. Me ya sa na faɗi haka? Kuma na haka ka koma idan ka kalli darasinka, ka yi masa kallon sauri ko kallon saurin gamawa, ka koma ka kalle shi a tsanake tare da tunanin yanda za ka yi amfani da kowane darasi wurin haɓaka kasuwancinka. Ka koma ka yi masa wannan kallon. In ka koma ka yi masa wannan kallon, ka ɗauki littafi ka rubuta komai da ka kalla, ka rubuta shi. Domin me? Magana ake ta Hausa Affiliate Success Formula Course. Domin a nan magana ake yi ta kasuwancinka da kuma nasararka. Domin ka ɗauka wannan course ɗin shi ne rayuwarka. Don haka kowane darasi ka koma ka yi masa kallo, ka yi masa sauraro na nutsuwa, sauraro na shi kaɗai ne mafitarka. Saboda wannan su ne haƙiƙanin abin da yake buƙata ka samu nasara a kowane irin kasuwanci a rayuwarka, waɗannan darussan da muka gama kammalawa. In da ba ka yi musu kallon nutsuwa ba, ka yi musu kallon nutsuwa yanzu. Yanda na tsara su, na fitar da su, ban san wani mahaluki da ya fitar da waɗannan abubuwan haka ba. Maganar gaskiya kenan. Ba ina faɗa don wani abu ba, amma don na san, don a iya sani na ban sani ba. Saboda na yi courses da yawa na affiliate marketing, amma wallahi ba a koyar da ni waɗannan abubuwan ba. Kuma wallahi wasu courses ɗin sun fi waɗannan tsada. Amma wallahi ba a koyar da ni waɗannan abubuwan ba. Da kaina na je na lalubo, na sha wahala na koyo waɗannan abubuwan. Yau kuma duka duka na haɗa na tattara na yi maka. In na so zan iya koya ma mafi abin da ake koyarwa in ƙyale ka. Na ga a'a, ina buƙatar duk abin da ya kamata ka yi nasara ba a iya wannan kasuwancin ba, a rayuwarka gaba ɗaya, in nuna maka shi. Daga abu na farko wanda muka fara tattaunawa shi ne mindset. A kowane kasuwanci a rayuwa, wannan ko ƙasa kake siyarwa, ita ce dai gama gari, ko'ina akwai ta. Dole ne sai ka yarda cewa wannan abin da kake siyarwa, wannan kasuwancin da kake yi, sai ka yarda cewa in ka kasuwanci ne wanda zai rufa maka asiri, kuma kasuwanci ne wanda za a samu cikakken rufin asiri a cikinsa. Kuma a kowane kasuwanci kake yi, ka sa a ranka kasuwancin nan za ka iya arziki a cikinsa, domin akwai waɗanda sun yi arzikin. In ka ɗauko yanzu misali aikin gwanjo, da yawa akwai wanda suka yi arziki, misali wanda suke zuwa bola suna tsince-tsince, a je a auna kaya a sikeli. Da yawa akwai wanda suka fara kasuwanci haka kuma sun yi arziki. Don haka kowane kasuwanci ka sa a ranka cewa akwai yiwuwar ka zama mai kuɗi a cikinsa. Babban abin da ya kamata ka yi kuma ka sani shi ne, duk wani abu in ka tsaya ka koye shi, ka iya shi yadda ya kamata, ƙofofin cikin wannan abun yana buɗe maka. Wannan ne ya sa za ka ga kowane irin kasuwanci, wanda suka san ciki da waje na kasuwancin, za ka ga masu arziki ne. Kowane kasuwanci a duniya, wanda suka san cikinsa da wajensa masu arziki ne. Saboda me? In ka san ciki da waje na kasuwanci, duk wata ƙofa arziki ta wannan kasuwancin za ta buɗe a gare ka. Zai zama za ka bambanta daga wanda suke fita su nemo na abinci su dawo. Saboda komai kai zai zama Fetal a gabanka. Wanda suka san harkar robobi, wanda suka san ciki da wajenta, za ka ga matsawa suke gefe su narka dukiyarsu a je a musu kasuwanci, kuma ba a isa a cuce su ba, saboda me? Sun san ciki da wajen wannan kasuwancin. Don haka in ka san ciki da waje na abu, ƙofofin cikinsa suna bayyana a gare ka. Babban abin da yake sawa muke failing a rayuwa, wai ba sana'ar mutum ce ba za ta yi ba ko ba ta da ƙarfi ba, a'a. Muna farko muna sa rai ne, sai mu ga kai wannan abun ba zai iya riƙe ni ba. Shi kuma abin da ka ga ba zai iya riƙe ka ba, ba ka gama fa iya shi ba, sai ka faɗa wani abu. Shi ma ba ka gama iya shi ba, sai ka yi tunanin wannan ba zai riƙe ni ba, sai ka ƙara faɗawa wani abu. Don haka zai zama za ka yi ta bula-bula, ka yi ta buna-buna, ba ka iya komai ba. Amma in ka tsaya ka koyi wani abu, ka ƙware a cikinsa, to kafin ma ka yi tunanin faɗawa koyon wani, shiga wata sana'a, ka ƙware, ka gama sanin ciki da waje na sana'ar da ka raina, sannan ka yi moving forward ka tafi wata. Wannan domin kasuwanci idan baka san ciki da wajensa ba, in ka narka dukiyarka asara za ka yi. Wannan ne ya sa mafi yawa wasu in suka gama yin aikin gwamnati, suka ɗauki fansho daga gratuitinsu, suka danna kuɗin a wani kasuwancin, kuɗin yake dulmiya, saboda babu wani orientation, babu tsayawa da ƙwarewa da koya, wanda shi ne essential a nasara a kowane kasuwanci. Don haka ka yi haƙuri, ka jajirce, kuma ka tsaya, ba kullum ka tashi daga bacci ka koma ka yi bacci, ka tashi ka yi bacci, ka koma ka yi bacci, wai ka yi tunanin za ka yi arziki. Wallahi arziki ba haka yake zuwa ba. Na'am, mun yi imani, mu musulmai ne, mun yi imanin arziki na Allah ne. Mun yi imanin duk wanda ka gan shi da kuɗi daga Allah ne. Haka nan kuma duk wanda ka gan shi da talauci, still ba za mu ce daga Allah ba ne kai tsaye, amma dai akwai sometimes, mafi yawa akwai laifukanmu. Wanda duk ka gan shi ya yi arziki, nan ma kai tsaye akwai ayyukanmu. Domin idan baka tashi ka yi aiki ba, Allah ba zai taimake ka ka samu wannan arzikin ba. Za ka tsaya ne a inda kake. Taimakon Allah yana zuwa ne sanda ka taimaki kanka. Misali, sana'a common wacce take aka fi mutane da yawa suka fi iya ta, zan yi misali da ita. Misali, in ka ɗauko sana'ar ɗinki, in ka ɗauki matasanmu da yawa, a cikin kaso 100 za ka iya samun kaso 40 ko kaso 30 zuwa 40 na matasa suna sana'ar ɗinki suke yi. A cikin kaso 100 za ka iya samun kaso 30 zuwa 40 na matasa suna wannan sana'ar. Ko da currently mutum ba ita yake ba, za ka samu kaso 30 zuwa 40 sun taɓa koya. Wasu da yawansu suna yin wannan, suna kan wannan sana'ar, ita suke yi, kuma da ita suke ciyar da iyalansu. Da yawa a garin Kano ko a Najeriya akwai waɗanda da wannan sana'ar suka yi aure. Amma still rayuwa har yanzu ba su iya wani abu ba sai wannan sana'a, kuma rayuwa tana nan a yadda suke. Kuma a ƙwarewa da a sana'ar sun kai matakin da daga wurare da dama da yawa ake kawo musu aiki. To, abu na farko da za ka kula da shi a mindset, ba kawai ka tashi da safe ka fita ka hau kan keke, washegari ka fita ka hau kan keke, ka dawo ka gaji ka kwanta ka yi bacci. Kana tunanin a haka kawai rayuwa za ta canza? Dole akwai abin da ake kira mindset, akwai abin da ake kira da discipline. Discipline. Wannan su ne ginshiƙan nasara, discipline. Mene ne discipline a nan? Kuma a kan me za ka yi discipline? Ka tsara misali, ka tsara, ka rubuta, ka yi tunani shekara misali shekara 4 masu zuwa, ya kake son rayuwarka ta kasance?
Ka ɗauko biro da takarda wannan shekara 4 masu zuwa, ya kake so rayuwarka ta kasance? Nawa kake so ka ga ka haɗa a cikin shekara 4 masu zuwa? Wane irin buri ne da kai zuwa nan da shekara 4 masu zuwa? Sai ka ɗauki biro da takarda, sai ka rubuta hanyoyin da za ka bi gurin cimma wannan burin. Sai in ka rubuta hanyoyin, sai kuma ka zo ka tsara wane abu za ka dinga yi kullum wanda zai taimake ka gurin cimma wannan burin. Allah ya sa an fahimta. Bari in ɗauki misali guda ɗaya. Akwai misali, sai ka ce burinka nan da shekara 4 masu zuwa ya zama ka gina ƙaton shago na ɗinki wanda za a samu aƙalla a samu kekuna guda 20 a cikinsa, a samu keke daga 10 zuwa 20 a cikin wannan shagon. Ya zama kana da ma'aikata masu yawa a shagon wanda suke aiki ba dare ba rana. Ka haɗa babbar sola a shagon. Sannan kuma ya zama kana buƙatar ya zama ka dinga saida atamfofi da shaddoji da yadukan da mutum zai zaɓi yadi kuma a ɗinka masa a nan. Kuma ya zama za ku iya dinga ɗinka kayan kuna ajiyewa kuna siyarwa. Kuma ya zama ana fitar da kayan, ana export ɗinsu zuwa waje, duk wurare da yawa a cikin Najeriya. Ka ga wannan buri ne wanda in dai wannan burin naka ya cika, rayuwarka ta canja. Kuma in dai wannan burin naka ya cika, ba ka buƙatar sai ka fita kullum ka yi aiki. Domin me? Da zarar wannan burin naka ya cika, waɗannan yaran da ka ajiye a shaguna da tarin kekunan da ka yi za su dinga aiki, za su dinga yin aiki don kai, su dinga yi ma aiki. Ka ga daga nan za ka iya ƙara tunanin yadda za ka ƙara buɗe wani shagon, kai kuma ka dasa wancan, ka ƙara buɗe wani. Still sai ka yi amfani da suna guda ɗaya kamar wannan, za ka ga ai Rufaida, ai suna guda ɗaya ne, ya zama brand name ɗinka, suna guda ɗaya ya zama brand name ɗinka. Don haka me za ka yi ya tabbatar ma da wannan abun? Shi ake kira kuma consistency. Consistency. Wani abun da ka tsara ka dinga yin sa yau da gobe shi ne consistency. Ya zama ka zama consistent, kada ka fara ka daina, a'a, kullum ka dinga yi. In kai missing ɗin rana ɗaya ba matsala ba ne, amma ka zama dai consistent akan wannan abun. Idan kai skipping ko kai missing ɗin rana ɗaya ba matsala ba ne, amma kai skipping rana biyu, rana uku, wannan ne zai janyo har abin ya yi weak, a ɗan samu tazara, a ɗan samu matsala a wannan abu. Don haka in ka zama consistent akan wannan abun, sai kuma a samu abin da ake kira focus. Ka mai da hankali a kansa. Kullum ka dinga tunani akan wannan abu. Duk abin da kake, ka tabbatar cewa abun nan da kake yana moving ɗinka gaba. Sannan kuma ya zama kana da clarity. Haƙiƙanin me kake clarity. Wanda clarity ba zai zo ba sai kana da clear vision and mission. Clear vision and mission. Ka san shekara 4 me kake so ka cimma, me za ka yi ka cimma wannan abu, kana da shi clearly a tsare, kuma ka tabbatar kana bin wannan tsarin. Misali, sai ka tsara misali a kullum za ka dinga ajiye ₦5,000 kullum tsawon shekara guda. Idan shekara ta yi, za ka fito da wannan kuɗin. Daga nan misali yanzu bara mu je mu lissafa, let calculate. In shiga calculator, misali 5,000, shekara ma na da kwana 360. Ka ga almost kana da 1,100,800. 1,100,800 a shekara. Assume misali ka ce kullum kullum kana ajiye 10,000, kana da 3,600,000. Good. 3,600,000. Wannan 3,600,000, in ka zama consistent akan wannan tsarin, kullum kana aiki tuƙuru da kake iya ajiye wannan, a shekara ka ajiye 3,600,000, ta isa ka kama babban shago. Kowace irin plaza kake a jihar Kano kake nema, ya isa ka kama shago babba a wannan plaza. Ya isa ka kama shago biyu ka baje su su zama ɗaya. Ka zuba kekunan ɗinki a ciki. In ka fara misali Ka kama shago babba, sai ka zuba kekunan ɗinki, da kai kaɗai kake yi, sai ka zuba kekunan ɗinki guda biyar. Kai ƙoƙari a cikin wannan, kafin wannan shekarar, tunda kana da wancan target ɗin, idan shekara ta yi ga abin da kake so ka yi, sai ka lalubo yara guda huɗu ka koya wa aiki. Ya zamana in ka fita sanda ba ka nan, in ka ɗan yi suna tare da kai, in za ka je wani gurin ka ba su su hau su yi. Shekara tana yi kana buɗe shagon, sun samu gurin tsayawa, sun samu sana'a, sai ka ba su su dinga yi, kuma kar kai musu mugunta. Yanda kake son rayuwarka ta sauya, su ma ka so rayuwarsu ta sauya ta dalilinka. Shi ne za ka ga kai ma Allah ya buɗa maka ka samu. In ka ƙoƙarin ka taɗe wanda yake ƙasa da kai, kai ma Allah zai taɗe ka ne. Wannan yana daga babban abin da ya sa muke shan wahala a rayuwarmu. In ka ƙoƙarin taɗe na ƙasanka, kai ma za ka sha wahala, kanka yake taɗewa. Na hakan daga mutane biyar ɗin nan sun fara yi, sai ya zama target ɗinka na shekara 4 ya zama kana da aƙalla kekuna biyar, kekuna 10 zuwa 20 a wannan shagon. Daga nan kuma in wannan ka cika wannan target ɗin na shekara 4, sai kuma ka kuma fitar da wani target na wata shekara huɗun. To a hankali wannan suna aiki cikin sauƙi, wannan za ka cigaba da tara kuɗi ka ƙaro wani keken. A cikin waɗannan yaran, kowanne yaro yanzu guda ɗaya ka lalubo wani mutum ɗaya, kowane yaro ɗaya ya koya masa. Kai a karan kanka ka ƙaro mutum ɗaya kai ma ka koya masa, ka ga kai tsaye in ka ci gaba da tara kuɗi za ka iya ƙaro kekuna guda 10. In misali shagon guda biyu ne, za ka iya ka fara siyan na farko ka zuba kekuna biyar. Next yaran sun kowane yaro ka ɗauka ka ƙaro mutum ɗaya ya koya masa, sai ka kama shagon kusa da shi, sai ka haɗe su. Ka ƙaro wasu kekuna guda biyar, ka ga 10 kenan. Duka wannan kekuna guda 10n nan suna ƙarƙashin ka, kuma sai abin da ka ce musu. Kuma tsarin yanda ka tsaro tsarin ka tun farko, dole a kansa za su tafi. Ka ga zai zama kasuwancin waɗannan yaran naka ne, naka kuma naka ne. To a haka sai kai ta widening, kana ƙara buɗaɗawa, kana ƙara faɗaɗawa, har sai ya zama komai kana kallon sa fetal tarwai. Haka nake nufi cewa in ka ƙware a abu za ka ga abubuwan tarwai. Amma wannan ya biyo bayan faɗaɗa tunaninka. Domin in ka ƙware ba ka faɗaɗa tunaninka ba, za ka zauna a nan inda kake. Wannan shi ne muhimmancin darasin da muka fara yi a farko mai suna mindset, mindset, tunani. To bayan wannan mindset ɗin, sai darasi na biyu da muka yi, wanda shi ma ka je ka kalle shi da matuƙar muhimmanci. Money and value, money and value concept. Muka ce wannan value equal to money, idan ba ku manta ba. Don haka big value muka ce equal to big money. Duk wanda ya bibiyi darasin da muka yi zai tuno da wannan big value equal to big money. Idan ba a manta ba, big value equal to big money, kamar yadda muka yi, ka je ka ƙara kallon darasin sosai. Wanda yanzu misali a wannan misalin da na yi mana na mai ɗinki, ka ga farko da yake yin ɗinkin shi kaɗai yana ta yi, abin da yake kuɗin da yake wannan abin da yake ba mutane abu ne mai daraja, wanda ya ba su kaya da su jikinsu su ji daɗi, shi ma sun ba shi abu mai daraja da zai ji daɗi, kuɗi. Ka ga ya yi exchanging abu mai daraja don wani abu mai daraja, trade by barter. Ya yi trade ɗin lafiyarsa da lokacinsa da ƙarfinsa ya yi musu aiki, sannan kuma su kuma sun ba shi abin da yake so, shi ne kuɗi. An yi trade by barter. Me yasa a farko kafin ya faɗaɗa tunaninsa abin da yake samu kaɗan ne? Saboda yawan mutanen da zai iya reaching kaɗan ne, tunda shi kaɗai ne. Yanzu yana samun kuɗi masu yawa saboda me? Zai iya reaching ɗin mutane da yawa. Saboda me? Kafin ka ƙara, idan kana son ka ƙara value ɗinka, kana buƙatar Ka ƙara quality of the value, quality of the value. Kuma sannan kuma ka inganta quantity, quality of the value, sannan kuma akwai quantity of the value, of the value. Wannan what determine what you get for the value you exchange, for the value you exchange. Da muka ce money exchange ne na value, ka bada wani abu a baka wani abu. To what determine what you get in return for the value you exchange shine quality of the value, darajar quality na value ɗin. Za ka ga still makaranta ce da ɗalibai guda ɗaya. Wannan makarantar a term tana cajar 300,000. A sanda wata makarantar 7,000, iyaye suna ƙorafi. Mene ne bambanci? Shi ne value. Kuma value ɗin nan kai za ka ba wa kanka value. Matuƙar ka san abin da kake yi yana da daraja sosai, kada ka ji tsoro, za ka iya cajar kowane irin farashi kuma za a biya. Value kai kake ba wa kanka value. Quantity kuma shi ne yanda za ka iya reaching mutane masu yawa. Ka ga yanzu misali daga faɗaɗa shagonsa daga shi kaɗai sai ya buɗe ya ƙara kekuna guda biyar. Daga nan sai ya ƙara kekuna guda biyar. Na farko wannan zai taimake shi ya yi reaching out mutane da yawa. Ka ga abin in da misali in zai ɗinka a duk ɗinka riga ɗaya yana yin awa ɗaya, sai ya ƙaro kekuna guda biyar, sai ya zama yanzu a awa ɗaya ana ɗinka riga guda biyar. Idan misali duk riga guda ɗaya tana kaiwa dubu misali tana kaiwa 5,000 kuɗin ɗinka ta. Da guda ɗaya a awa ɗaya guda ɗaya zai ɗinka zai samu 2,000. Yanzu kuma a awa ɗaya za su ɗinka guda biyar, ka ga 25,000. Ka ga a awa 2 50,000, wanda in da ne shi kaɗai a awa 2 10,000 kawai zai haɗa. In ka samu awa 4 an samu 100,000, wanda in shi ne da a awa 4 dukkan wahalar da zai yi awa 4 20,000 zai haɗa, yanzu awa 4 an samu 100,000. Ka ga me yawan abin da ake samu ya ƙaru. So dalilin wannan shagon da zai yi zai iya inganta quality ɗin value ɗinsa. Misali sai ya ɗan sa ya ɗan gyara shi dai ya zama ɗan ya ɗan yi ɗan packaging da shagon zai ɗan ƙara ƙayatar da mutane. Kuma ya zama ya samar da wani unique strategy na yanda duk customers za su dinga farin ciki da in ya musu ɗinki. Wannan cikin sauƙi value ɗinsa ya ƙaru. Still dai sana'ar da yake ita ce dai, ɗinkin nan dai the same shi ne, yanda yake yin sa dai the same shi ne, amma me saboda yanzu ya samu recommendation, ana ta yabon abun sosai, kuma ya samar da wasu hanyoyi da yake ƙara inganta, mutane suke jin daɗin abun, ake ƙara masa, ake ƙara yabonsa akan wannan abu. Cikin sauƙi zai iya ƙara farashinsa. Assume sai ya ɗaga farashinsa daga 5,000 sai ya ɗaga shi zuwa 8,000 duk guda ɗaya. Idan a duk awa ɗaya shi zai samu 8,000, yanzu now mu yi calculating yanzu, sai mu ce 8,000 in muka buga sau biyar, ka ga yanzu a awa ɗaya maimakon 8,000 da zai samu shi kaɗai, za a samu 40,000. Haka wannan shi ne hanyar da za a bi a inganta darajar aiki a kowace irin sana'a. Amma ka sani darajar wannan aikin ba za ta taɓa zama, ba za ta taɓa ingantuwa ba sai tunaninka ya ingantu. Sai kuma lallai ya zama ka damu akan ka inganta darajar kuɗin da kake samu. In baka damu akan lallai kana buƙatar ka ga sauyi akan abin da kake samu ba, ka ga ba ran da za ka ga sauyi akan abin da kake samu. In kawai kullum a dubu misali dubu misali, dan mafi yawa ma ɗinkin za ka ga wani zubin 3000 ake. In darajarka tana nan a 3000 kullum, a rana kuma bai fi ka iya yin guda biyu ba, ka ga 6000. A 6000 wani kafin ka a 6000 ɗin nan ka sai kayan aiki na 1,000, ka ga saura 5000. Ka ci abincin 3,000 misali, safe, rana, dare.
Ko da safe ko da rana kawai, rana da dare, ka ci abincin 3,000, ka ga saura 2,000. In kana misali waje a shago ne, kana fita ka dawo, kai kuɗin mota 1,000, ka ga saura 1,000. 1,000 me za ka yi da ita? Breakfast za ka yi, ka ƙara fita gobe, gobe ka ƙara fita, still ka ƙara samun wannan kuɗin ka ƙara kashewa. Sanda customer ya ƙi biyan ka kuɗi, don akwai masu taurin bashi, sai ka tambaya a gida, sai ka tambayi ‘yan uwa sun ranta maka saboda ka samu ka ƙara fita ka ƙara wannan cycling ɗin rayuwar. Don haka idan kullum haka rayuwarka take, in dai baka tsaya kai tunani ba, wallahi wallahi rayuwar nan ba ta canja ba. Wallahi ba za ta canja ba. Yanzu in za ka shekara 40 a haka rayuwar za ta ci gaba da tafiya. Saboda me? Wa ma kana Allahu, Allah baya canza wa mutane sai sun canja. Allah baya canza wa mutane sai sun canja. Hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa ma sai mutane sun canza kawunansu sannan Allah zai canza musu. Don haka dole sai ka canja sannan addu'arka za ta yi tasiri. Yawan roƙon Allah ka yi min arziki, Allah ka kai ni Madina, Allah ka yi min arziki mashasha, Allah ka ba ni kuɗi mashasha, Allah ka ba ni tarin dukiya. Matuƙar ba ka ɗauki hanyar canjawa ba, wallahi nothing will change, nothing will change, ba abin da zai canza. Duk daɗewa, duk ɓata lokacin da za a yi, nothing will change. Wannan ya janyo mana yawan talauci a Afirka. Saboda me? Tunaninmu bai canza ba, ayyukanmu ba sa taimakon mu zuwa small discipline, little by little na yanda za mu samu nasara a rayuwarmu. Ba ma tsara abubuwanmu daki-daki don mu yi nasara a rayuwarmu. Don haka wane mataki za ka ɗauka a wannan darasin da muka yi na biyu, money and value concept, shi ne ka dinga bin abin da muka yi daki-daki, ka tsara yanda za ka iya implementing a rayuwarka domin ka ga canji a rayuwarka. Idan kana wani abu physically, shi ma ka tsara yanda za ka yi amfani da wannan abun da wannan ilimin da ka koya wurin ka yi nasara a wannan abun. Idan ka koyi graphic design, ka koyi video editing, sai ka amfani da wannan abun da ka koya ka tsara yanda za ka yi nasara a wannan kasuwancin. Wannan kai za ka yi wannan, ba ni zan maka ba. Idan ba ka yi ba, ba dalilin da za ka zo DM ɗina ka ce ka gwada komai, wallahi ba ka ga canji ba. Wallahi kai ne ba ka canja ba, ƙarya kake wallahi. Babu yanda za a yi ka zo ka ce min ka gwada ka kalla ba ka ga sauyi ba, kai ne ba ka sauya ba. Tunaninka ne bai sauya ba. Kuma wallahi ba zai yiwu ka gwada ba ka ga sauyi ba, ba a taɓa ba wallahi. Don haka ba za a fara a kanka ba. Bare ka ce ka gwada bai ba. A'a, kai ne dai ba ka yi ba. Wannan kenan. Sai mu tafi abu na gaɓa ta uku da muhimmiya da muka yi a wannan darasin. Product creation. Product creation. Wannan idan ban manta ba, product muna da abin da ake kira da physical product, muna da abin da ake kira da digital product. Physical product, mene ne physical product? Shi ne su atamfofi, riguna, shaddoji, takalma, duk abin da za ka iya gani ka taɓa. Digital product duk abin da ba za ka iya gani ka taɓa ba, sai dai ka iya koya ko ka san wannan abun. Shi ake kira physical product. Kamar wannan bidiyon da kake kalla is a digital product, saboda me? Ba za ka iya gani ka taɓa ba, sai dai ka koya. Online course, training da duka waɗannan duka ana kiransu da digital product. To product ɗin nan, duk kasuwanci is made by selling something. Wannan ko in ce money in general is made by selling something, is made by selling something. Money is made by selling something. Kuɗi ana samun sa ne ta hanyar saida wani abu. In dai baka saida wani abu ba, ba za ka samu kuɗi ba. Don haka yawan abin da za ka siyar, yawan kuɗin da za ka samu. Ƙarancin abin da za ka siyar, ƙarancin kuɗin da za ka samu. Ƙwarewarka akan hanyar da za ka siyar da abu shi ne zai determine abin da zai reflecting a account ɗinka. Idan baka da ƙwarewa akan yadda za ka saida abinka, Wannan zai implicating ɗinsa, zai tasiri a cikin account ɗinka. Wannan na daga matuƙar muhimmanci da ya kamata ka koya ka sani. Ƙwarewarka akan saida wani abu shi ne zai reflect a account balance ɗinka. Daga babban abin da zai taimaka maka wurin saida wannan abun, akwai abin da ake kira da communication, tattaunawa. In ka iya tattaunawa, ka iya hira, ka iya mu'amala, za ka fi saurin saida komai da kake so ka siya a rayuwar duniya. Wani abun da za ka siyar zai iya zama physical product ne ko kuma digital product. To amma akwai mafi yawa, in ka kalli irin abubuwan da ake siyarwa, ai za ka ga yanzu a kasuwa in ka shiga kamar Singa ko ka shiga Kwari, mafi yawa atamfofin da ake siyarwa, mafi yawa product ɗin da ake siyarwa a Singa, su Maggi, curry, ai ba wanda suke siyarwa su suke kayan ba. Me suke yi? Mafi yawa wanda suke siyarwa suna promoting, suna yin promoting original creators ɗin, original creators product. In ka kalla za ka ga suna promoting ɗin kayan kamfani ne ba nasu ba, kayan wasu suke promoting. Sanda ka ɗauko Maggi ka sa shi a shagon ka siyar, shi wani kamfanin da suka yi Maggi kai promoting ka ɗaga. Domin in baka ɗauka ka sa a shagon ka ba, za ka ce kowa sai ya sai da product ɗinsa. Kai ma sai ka ƙirƙiri abin da za ka siyar, duk mai buƙatar Maggi ya je ofishin Maggi ya sai Maggi. Amma me, akwai abin da ake kira wholesaler, akwai reseller, akwai reseller, akwai abin da ake kira vendor, shi ne vendor, shi ne mai kaya, vendor. Akwai kuma customer. Mafi yawa ana biyo wannan chain ɗin. Mafi yawa ana biyo wannan chain ɗin a kasuwanci. Wanda mene ne wannan chain ɗin? Vendor shi ne mai kaya, wholesaler shi ne mai siya katan katan, yana bi yana rarrabawa. Don haka zai ɗan samu sauƙi daga vendor mai kaya. Wannan sauƙin da zai samu sai ya yi amfani da shi, shi ne ribarsa. To wannan ‘yar ribar, misali mai kaya ya siyar masa kayan a dubu ɗai-ɗai misali, ko duk katan ya siyar masa da duk katan a 10,000. Shi kuma sai ya siyarwa da reseller. Shi wholesaler in ya siya katan katan zai je ya ba wa resellers, zai je ya kai shagon kowane shago, zai je ya kakkai. To sai ya siyarwa resellers a 12,000, ka ga ya ci ribar 2,000. Idan zai iya distributing, idan misali a ƙarƙashinsa yana da resellers guda 100 kullum, kullum kayan nan kullum zai ɗauko katan 200, a duk katan ɗaya yana samun ribar 2,000. Ka ga in ka buga, sai ka buga 2,000 sau 200,000. Misali let mu yi calculating, 2,000 sau 200, ka ga zai zama kullum zai samu ribar ₦400,000. Aikinsa kawai wannan resellers ɗin kawai ya je ya rarraba musu, kowane shago ya kai. Haka gidajen biredi suke suma, za ka ga akwai wanda suke wholesalers masu sara da yawa, za su je su rarraba wa kowanne da safe. Wannan resellers ɗin, ka ga su kuma kamfani nawa suka samu, shi kuma mai kayan asali. Misali mai kaya a ce kowane Maggi, kowane katan yana yin sa a ₦5,000 ne, yake siyarwa wancan wholesaler ɗin a 10,000. Ka ga zai zama in ka buga 5,000 sau misali wholesaler ɗin can yana ɗaukar katan 200 sau 200, ka ga zai zama shi mai kaya ya samu miliyan 1. Shi wholesaler da yake rarrabawa ya samu 400,000. Ga kuma asalin miliyan 1 ta kayan ta fito. Haka kasuwanci yake tafiya a zahiri. To, shi kuma in aka kawo, reseller zai siyarwa da customer, zai siyarwa customer misali 13,000, shi ya ci 1,000. Kowane reseller ya karɓi katan biyu ne, ka ga kowane reseller ya samu ₦2,000. Sannan ga kuɗinsa na kaya sun fito. Kowane reseller ya samu ribar 2,000. Imagine, ya ka ga abun? Don haka reseller idan yana da ya ɗauko kaya daga wancan, a wancan kayan ya samu 5,000, wancan ya samu 6,000, wancan duka, sai ka ga shi ma reseller a yini in ka tattara duka abin da ya yi, sai ka ga zai iya tashi da 80,000 zuwa 100,000 in yana da babban shago. Sai ka ga in misali ƙaramin shago ne da shi, a yini reseller zai iya making 10,000 riba misali. Wanda yake da mafi ɗan ƙaramin shago shi ne wanda zai iya making kamar a ce 3,000, 2,000 to 5,000 a yini. Haka kasuwancin yake circulating. Wannan shi ne kasuwanci na physical da suke a zahiri. A online ma irin wannan ne. Wanda duka wannan matakin da ake bi na wholesaler, reseller da customer suna bin abin da ake kira da duka suna abu guda ɗaya ne, promoting product, promoting product. Duka suna promoting product ne na asalin vendor, shi ne mai kaya. To, wannan abin da suke na promoting product shi ake kira da affiliate marketing, affiliate marketing. Saboda shi ake kira da affiliate marketing. Idan yanzu misali a shagonka sai misali sai wata sai ta ɗan dinga kawo ma ɗan wani abu ɗan cincin haka, kana siya mata a shagonka. In an siya a duk guda, in an siya, in ka gama mata siyar mata da shi guda ɗaya, a ce za ta baka dubu kaza misali, ko za a baka 500. In ka gama siyan mata da duka, za ta kawo ma robar duka. In ka siyar kana da 200. Wannan abin da ka yi affiliate marketing ne. Saboda kai promoting ɗin kayanta a wajenka, in an siya ta samu commission, ka samu commission ɗinka. Na haka online kamar yanda yake kuma yanda yake halattacce a Islamically. Misali, kawai ƙawarki ta ganki da ɗinki a jikinki, ta tambaye ki ɗinkin nan ya yi kyau, sai ka ce mata Habu Tela ne ya yi min. Kin yi promoting ɗin product ɗin Habu Tela, kin yi gare ta. Wannan shi ne affiliate marketing. Ka zama ko kamar misali a ce gida ne, ga mai siya, ga mai siyarwa, ga mai kaya. To, akwai kuma wanda shi zai wa kayan kuɗi ya siyarwa da mai siyarwa. Dillali, wanda shi ne tsakanin mai siya da mai siyarwa, yana samun commission ɗinsa. Kamar a mota ne da ɗan tasha da wannan. Misalan dai da yawa, ka je ka koma ka kalli bidiyo, ka kalli wannan darasin, darasi na huɗu wanda muka yi magana akan affiliate marketing, ka koma ka kalla, na yi bayani dalla-dalla. To, a online kamar yadda muka ce akwai physical product, akwai digital product. Digital product suna da kamar yadda physical product, yanzu aka ce yanzu kamar yanzu mun yi misali da wholesaler mai siya katan katan, a lokaci guda ya samu ribar 400,000. Yanzu aka ce shi zai ƙirƙiri magin, ta yaya zai samu wannan ribar? Wallahi ba zai taɓa samu ba. Saboda bai da ilimin da zai iya yin magi, ka ga an dakusar da shi. Amma tunda bai da ilimin, sai mai magi ya ce tunda kai ka iya kasuwanci, kana da mutanen da za ka iya siyar musu, ka zo ka karɓa, na baka ribar dubu bibbiyu.
Ka ga ya taimake shi, ya taimaki kansa, kowa ya taimaki juna. Don haka online ma shi ne haka ake yi, shi ake kira da affiliate marketing. Kai ba za ka iya creating course ba, yana da wahala, akwai ƙalubale, akwai wuya. Domin za ka iya course ka siyar, wani ma daga baya ya zo ya ce ka cuce shi, Allah ya isansa. Duka ya za ka magance wannan? Ka samu course ɗin da ka tabbatar da duk wanda ka siyarwa zai farin ciki, zai ji daɗi saboda ka taimake shi, sai ka siyar masa da wannan course ɗin, ka masa promoting. Ka samu commission ɗinka. Course ɗin 10,000 ne, ka samu 5,000, you are good to go, ka samu commission mai kyau. In za ka iya lalubo mutum 400 da za ka siyarwa da wannan kayan, sai ka a rana. Ka ga in ka buga misali 400 sau 5,000, let's calculate, bara mu yi lissafi, 400 sau 5,000, ka samu miliyan 2. In dai za ka iya siyarwa ga mutum 400, za ka samu miliyan 5 take, miliyan 2. Don haka ka ga idan kullum za ka samu mutum 10 da za su sayi wannan product ɗin a 5,000, ka samu commission ɗinka 5,000, ka ga kullum za ka iya samun 50,000. Kuma yanda za ka iya samun waɗannan mutanen shi ne ta hanyar amfani da lead generation da muka koyar da Facebook ad da muka yi. Ka iya san yadda za ka tattauna da su, ka san yadda za ka yi mu'amala da su mai kyau da za su yarda da kai ka siyar musu da wannan abun. Wannan shi ne duka kasuwanci. Idan ka ce ba za ka iya kai nemo mutane ka siyar musu ba, ko ba za ka iya wannan ba, ma'ana ba ka shirya ka samu kuɗi ba, kuma ba za ka iya samun kuɗi ba. Kamar haka kake cewa. Saboda me? In ma ka ce ba za ka yi wannan ba, to me za ka yi? Wannan online ne, mutane online ba iyaka, suna da tarin yawa. Ka ga don haka siyarwa gare su ya fi sauƙi. Allah ya sa ka fahimta, siyarwa gare su ya fi sauƙi sama da a ce physical ma. Duk da ayyukan da za ka yi da wahala, amma dai za ka iya jurewa in dai kana buƙatar kuɗi. Don haka wannan shi ake kira da affiliate marketing, wanda ka koma ka kalli wannan darasin na huɗu. Sai muka je darasi na biyar, akwai abin da ake kira da affiliate marketing network, ko a ce affiliate network platform. Akwai platform wanda kamar irin su Selar, Sales Rocket, Balfos da sauransu. Waɗannan kasuwanni ne waɗanda su ne a tsakanin mai siya da mai siyarwa da kuma mai kaya. Wanda idan mai siyarwa ya siyar da wannan kayan ta amfani da link ɗinsa, zai samu wannan commission, za su ba shi wannan commission ɗin automatically. Su ma kuma za su ɗan ɗebi ɗan percentage, akwai ɗan tax, ɗan fee. Misali an sayar da kayan 5,000, za su karɓi misali 5,120. 120 ɗin tasu ce a duk kaya guda ɗaya. 120 ɗin kuma kai za su iya cira yanda ka ba da zaɓi, yanda shi mai kaya ya ba da zaɓi. Za a iya cira a cikin wanda customer wanda zai sayi kayan, za kuma a iya cire 120 ɗin a cikin farashin kayan daga gun mai kaya. Su daga nan suke samun nasu riba. Su za su biya ka kai mai kaya. Su za su ba wancan commission ɗinsa na promoting ɗin kaya waɗannan network ɗin, saboda yanzu in ba haka ba sai a zo a samu rigima tsakanin mai kaya da mai siyarwa, tsakanin mai kaya da kuma wanda ya promoting ɗin kaya, sai a samu rigima, ko ya danne haƙƙin ya ce ba zai bayar ba, ko shi kuma wanda ya promoting ya hana mai kaya kuɗin kayansa da ya promoting, ko rigima makamantan haka. Shi kuma mai kaya sai ya ƙi ba da access da kayansa, ko ya hana ɗauka, ko ya zama a zo ana ta kamar yadda ake samun matsaltsalu a kasuwanci na zahiri. To wannan sai ya zama kamar ita ce kotu za ta zama alƙali ta raba wa kowa aiki. Ana siya ta link ɗinka za a baka commission ɗinka automatically. Akwai wanda suke biya duk sati, in satin nan za ka je ka cire kuɗinka. Wanda suke biya bayan 24 hours kamar Selar, bayan 24 hours za ka cire kuɗinka. Haka kowace kasuwa da irin nata tsarin, haka kasuwannin nan suke. Wanda mu a course ɗin nan mun yi specifically mun yi bayani game da Abin da ake kira da Selar Affiliate Network, wanda na yi bayanin ta dalla-dalla. Akwai almost na yi bayani, na kawo nine videos da suke da alaƙa da Selar Affiliate Network. Ka je ka kalli waɗannan bidiyoyin. A Selar akwai abubuwa da dama da za ka iya promoting, saboda ina da courses da yawa a ɓangarori da dama. Ina da course akan ɓangaren video editing, ina da course akan graphic design, ina da course akan abubuwa da yawa. Ina da courses sun fi guda 10. Duka za ka iya promoting. Sai misali wani yana buƙatar course da zai koyi misali cyber security, shi yake so kawai ya iya, ban da wannan course ɗin. Za ka iya zuwa, 3,000 ne ake biya a Selar, ka biya wannan 3,000, sai ka lalubo wannan course ɗin na cyber security ka siyarwa da wancan. Wani yana so ya koyi computer engineering, akwai course da aka yi na computer engineering, lalubo shi ka ba shi ya je ya koya, ka samu commission ɗinka. Duk wani abu da mutum, saboda kai aikinka a rayuwar duniya gaba ɗaya, kasuwanci shi ne yanda za ka yi identifying ɗin matsalar mutane ka samar musu da mafita, shi ne kasuwanci. Mutane suna da matsaloli da dama, ka tsaya ka yi identifying wane matsaloli ne kake ganin akwai kwasa-kwasan da za ka iya recommending wanda za su magance waɗannan matsalolin ga waɗannan mutanen. Ka lalubo mutanen, ka lalubo, ka san yadda za ka yi bayani gare su, su siya wannan, ka ba su waɗannan kwasa-kwasan su siya, za ka samu commission ɗinka da cikin sauƙi, za ka haɗa kuɗinka. Ya za ka lalubo waɗannan mutanen? Shi ne sai ya kai mu darasinmu na, shi ne dalilin da muke darasi na shida da ake kira da lead generation. Lead generation. Me za ka koya a lead generation? A lead generation a nan na kawo hanyoyi guda sama da guda 60 da za ka samu to get ways to get lead. Na kawo sama da hanyoyi guda 60 da za ka yi amfani ka samu lead. Na kawo hanyoyi kusan guda 10 wanda za ka yi amfani da su iya WhatsApp ka samu mutane. Hanyoyi guda kusan 10 za ka yi amfani da su a Facebook ka samu mutane, a Instagram ka samu mutane, a Twitter. Ka yi compiling ɗinsa ka sai da shi cikin sauƙi. Za ka iya compiling wannan abin da ka koya na graphic design da wannan abin da ka koya a wannan course ɗin, ka samar da abin da ake kira da course mai zaman kansa da zai koyar da kai wannan abun cikin sauƙi. Wannan shi ne abin da ake kira make it product, make it product. Za ka iya, don haka za ka iya saida abin da ka koya na skill as a service or product. As a service, service shine ka yi wa mutane aiki su biya ka. Product shi kuma shine ka mai da shi course ka dinga saida wa mutane ta hanyar amfani da abin da ka koya, ko kuma kai promoting ɗin course da suke promoting graphic, da suke koyar da graphic design, za ka samu kuɗi da wannan. Kuma zai taimake ka gurin creating content ɗinka, zai taimake ka gurin kasuwancinka, za ka samar musu da content mai kyau. Wasu 'yan kasuwa za ka yi musu flyer mai kyau. Haka zai taimake ka a kasuwancinka da kasuwancin wasu da yawa, kuma za su biya ka in kai musu. Sai abu na tara wanda shi ma zai taimake ka a content creation shine misali video editing. Video editing zai taimake ka a samun paid a journey ɗinka, saboda da video editing shi ma za ka iya sai da shi as a service ko product. As a service ko product. Za ka iya wa mutane editing su biya ka. Kuma kamar yadda na ce ma, a graphic design minimum abin da za ka charge is 5,000. Video editing kuma minimum abin da aka caja misali per second, za ka caji misali minimum 10,000. Shi ne minimum abin da za ka iya charging per second. Wannan shi ne ga video editing. Don haka za ka iya amfani da wancan hanyoyin da muka koyar wurin samun mutanen da za su biya ka, ka yi musu video editing.
Za ka bi wancan hanyoyin ka samu mutanen da za su biya ka kai musu graphic design. Na haka ka ga wannan, iya wannan abin da ka koya. Babu iya wannan kawai, a tsaya iya wannan gaɓar kawai. Video editing, graphic design da ka koya, iya wannan gaɓar abu ne wanda kai ka san babu yanda za a yi ka gwada amfani da wancan abubuwan da na koya maka, wancan hanyoyin guda 60 da wani abu na samun mutane. Dan kuma ka zo ka ce min wai ka rasa sa mutanen da za su biya ka kai musu video editing ko graphic design, ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba. Sai dai in baka tsaya ka koya yanda ya kamata ba. In kana da wata tambaya ko wani ƙarin haske ko akwai abin da baka gane ba, my DM is available. Ka zo kawai ka yi reach out to me. Zan baka full guidance da full support akan abin da duk kake buƙatar ka ga ka koya ka iya. Wannan kenan game da video editing. Sannan kuma za ka iya charging kowane irin price based on ƙwarewarka. Amma dai a karon fari ka tabbatar ka tsaya ka koya ka iya sosai. Domin ka daina lissafin kuɗi sosai a farko. Ka fara ka yi lissafin iyawa. In ka ƙware, za ka iya cajar har kamar misali 40 to 80K plus per second. Za ka iya cajar daga 40,000 zuwa sama da 80,000 a duk second guda ɗaya. Amma me ka tabbatar da ka ƙware. Nan ma in ka ƙware za ka iya cajar daga 5K, za ka iya cajar up to 25K plus, har sama da 25,000 za ka iya caja. Ya danganta da ƙwarewarka, ka tabbatar ka koya. Kuma akan wannan graphic design da kuma video editing skill ɗin nan, saboda muhimmancinsu, na ƙara wata unique strategy, hanya mafi ƙarfi guda ɗaya. Wannan hanyar guda ɗaya mafi ƙarfi da na ƙara ita ce how to get business owners. Saboda kasuwanci video editing, graphic design ana wanda suke buƙata su ne business owners. Don haka akwai specifically akwai buƙatar in koya maka yadda za ka sami waɗannan business owners ɗin. Shi yasa a lead generation, a under lead generation, sai na bidiyo na musamman na how to get business owners, yanda za ka samu how to get business owners, how to get business owners, wanda business owners and make them buy. Na yi wannan bidiyon, ya za ka sami business owners, sannan kuma ya za ka sa su siyi abin da kake so, kuma ya za ka yi offering service ɗinka gare su. Ka nuna musu cewa ka ƙware kuma ka iya, kuma kana so ka musu video editing ko ka yi musu graphic design, ya za ka yi? Idan na koyar da wannan daki daki, ka je ka koma darasin ka ƙara kalla. Sannan na koyar da almost 40 ways plus, 40 ways plus na yanda on how to contact how to contact wannan known people, known people. Domin kasuwanci na farawa daga mutanen da ka sani. Shi yasa na ƙara kawo wasu hanyoyi guda 40 inda za ka iya reaching out da mutanen da ka sani. Daga wannan mutanen da ka sani za su ƙara moving ɗinka forward zuwa mutanen da baka sani ba. Don haka babu yanda za a yi ka yi amfani da waɗannan strategy da waɗannan hanyoyin ka ce baka samu sale ba, wallahi ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba malam, kawai ba zai yiwu ba a taɓa ba. Ka je ka koya, ka ƙara bi, ka ƙware, ka gwada, ka iya. Definitely you will get sales. Definitely you will get sales. To wannan sai ya kai mu ga abu na 10 wanda duka na koyar a cikin course ɗin. Wanda wannan abun shi ake kira da Facebook Ads. Facebook Ads. Facebook Ads. Facebook Ads za ka yi shi ne ga mutane da yawa. In kai Facebook Ad misali, Za ka siya mutane. Idan kana buƙatar, saboda yanzu now let calculate, mu shiga calculator. Idan kana buƙatar misali mutum 20 kullum, sai misali kana budget kullum 50,000 a Facebook ad. Misali, a kullum kana samun mutum 1,000 ta hanyar amfani da wannan ad ɗin naka da wasu strategy da na koyar a lead generation. Kana samun mutum 1,000 da budget ɗinka na 50,000. Abin da kake buƙata a 50,000 ɗin nan, kana buƙatar only 20% a mutum dubu, only two, only ba ma in ce only 1% kake buƙata. Kana buƙatar 1% kawai. Kana buƙatar only 10% nake so na ce. Kana buƙatar 10% mutum 100. Ko a ce kana buƙatar not 10%. Kana buƙatar ma misali a ce wannan 5%, 5% mutum 50. It's very possible. Ya danganta da yadda ka tsara funnel ɗinka. Ko in ce let assume in ce mutum 30 a mutum 1,000. Kana buƙatar mutum 30. Abin da kake promoting, ribar da za ka samu, misali commission ɗinka a course ɗin da kake promoting 9,000 ne. 9,000 sau 30, kaga 270,000. Ka kashe nawa? Dubu ɗari biyu da, ka kashe 50,000. Kaga kana da 220,000. Idan kullum za ka ci gaba da yin haka consistently, kullum ka samu mutum 30 ɗin, kaga zai zama a wata za ka yi making miliyan 6.600. Imagine. Menene ya taimaka maka ka samu wannan kuɗin? Facebook ads. Na haka wannan is very essential. Still ka samu wannan kuɗin misali assume da amfani da Facebook ad. A gefe guda kai wa wasu running Facebook ad. Wasu da yawa kai musu running Facebook ad, sai ka samu 400,000. Daga duk waɗanda kai wa running Facebook ad, ka sa miliyan 7 a wata. Imagine kana wani kasuwancin a gefe da dai abubuwan da buga-bugan da kake yi duka a rayuwa. Duka buga-bugan da kake yi, ka samu 300,000. Ka samu 7,300,000 a wata guda. Me zai baka wannan? Facebook ad. Wannan yana daga matuƙar muhimmanci. Don haka in kana buƙatar kuɗi, kana buƙatar yawan mutane. In ka samu mutane kamar yanzu a WhatsApp ka samu mutane da yawa, kamar an baka microphone na ka iya siyan musu da komai. In ka ga ba a siya ba, kai ne baka iya bayanin sa yanda ya kamata da za a siya. Don haka ko ka burge ko kai abin da za ka burge su, su biya su siya abin da kake buƙata, ko kuma ka yi failing ɗin kanka is for you. Shi ya sa saboda kar kai failing. In na baka iya nan, I'm good to go. Dan kar kai failing, sai na koya ma abin da ake kira da sales funnel. Hanyoyin da za ka bi ka tsara domin mutane su siya wannan abin naka shine sales funnel. Kamar mai turare za ka ga in ya zo wucewa yana ɗan feffesa, yana ɗan shashshafa wa mutane. Funnel ɗinsa ne haka yake bi. To kai ma a kasuwancin akwai hanyoyin da kake bi. In ka je shaguna za ka ga ma suna fito da kayansu a waje, ko a fito da banner, ko a ɗora hoto a fuskar shago. Duka wannan is a funnel da mutane suke bi domin a siya kayansu. To kai ma da kake online kana da wannan funnel ɗin. Kamar yadda a physical product akwai waɗannan funnel ɗin. Ƙarfin funnel ɗinka shine ƙarfin siyayyar da zai sa a siya kayanka. Yanzu mai turare in zai zo wucewa, idan bai je ya shashshafa mutane ba, akwai wanda yana da niyyar siya amma bai san ma yana da niyyar siya ba. Kaga zai asarar wannan sale ɗin nasa, amma dalilin wannan na wannan ɗan abin da zai, wannan ɗan turaren da zai shafa shi ake kira lead generation. Da shi yake janyo mutane. To kai ma kana da naka lead generation ɗin. Wanda shine abin da na koya maka a sales funnel, wanda aka tsara wannan lead generation ɗin naka. A physical za ka iya ba mutum kamar mutum ya siya biyu, biyu ka ba shi ɗaya kyauta ko ire-iren wannan duka. Wannan sales funnel ɗin kai za ka tsara shi. Kuma ƙarƙashin sales funnel inda Inda mu muka fi sayar da kaya online shine WhatsApp. Shi yasa sai na tsara maka WhatsApp funnel da kuma yadda za ka tsara WhatsApp funnel mai kyau a under sales funnel. Shi yasa tunda na nuna maka yadda za ka tsara funnel mai kyau a WhatsApp, akwai buƙatar ka san yadda za ka yi WhatsApp marketing. WhatsApp marketing, WhatsApp marketing. Shi yasa sai abu na gaba sai nuna maka WhatsApp marketing. A WhatsApp marketing abu mafi muhimmanci shine yadda za ka iya automation, WhatsApp automation. Saka WhatsApp automation. Na koya maka yadda za ka yi automation ɗin chat ɗinka daki-daki. Yana daga abu muhimmi wanda a under WhatsApp marketing ne bayaninsa. Yadda za ka yi automation ɗin chat ɗinka, yadda za ka sayar da kayanka a WhatsApp status, yadda za ka sayar da kayanka a WhatsApp group, yadda za ka sayar da kayanka a WhatsApp DM, yadda za ka sayar da kayanka ta kowace feature da WhatsApp ta zo da ita. Duka wannan na nuna maka shi strategically daki-daki. To still duka duka bayan ka san waɗannan, har yanzu ba ka kai matakin da za ka iya cewa za ka fara sayar da abu ba. Duk bayan ka san waɗannan abubuwan wanda na fi awa ɗaya yanzu ina bayanin su, har yanzu ba ka kai matakin da kai tsaye za ka ce ga abu ka ɗauko za ka siyar ba. Kana buƙatar abin da ake kira da wannan shine abu na 13 wanda na yi ma offer creation, offer creation and conversion, and conversion. Menene conversion? Tukunna. Conversion shine hanyar da marketing journey, hanyar da ake bi ta kasuwanci da za a gamsar da mutum ya siya abinka shine conversion. Hanyar da ake bi ta kasuwanci za ka gamsar da mutum ya siya abinka. Wanda mafi yawa ana amfani, wannan shi ya kawo mu abin da ake kira da copywriting. Mafi yawa copywriting. Copywriting is all about rubutu. Wanda wannan shi zai kai ka ga abin da ake kira da ad copy. Ad copy. Wanda ad copy ɗin nan naka ya zai zama ad copy wanda zai taimake ka ka samu sales sosai. Na yi bayanin yadda za ka rubuta ad copy mai kyau da kuma abin da ake da kuma element guda huɗu na ad copy: hook, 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 introduction, introduction, sai body, sai kuma wannan CTA. Wannan su ne element guda huɗu na ad copy mai kyau. Hook ko opening ɗinsa, me zai sa mutum ya karanta post ɗinka har ƙarshe ko ya karanta ko ya ci gaba da bibiyar ka har ƙarshe? Kalmar ka ta farko ita abin da za ka fara mai da hankali a kansa ne bayanin wannan. Sai ka introduction, sai body, sai kuma call to action, me kake so a yi bayan an bi. Haka za ka tsara abin da ake kira da ad copy ɗinka. Wanda wannan shine babban ginshiƙi na conversion. Idan baka iya tsara wannan ad copy ɗin ba, za ka samu matsala sosai a conversion. Kuma wannan conversion ɗin ba abin da yake online ba. A kowane irin kasuwancin ka kana buƙatar wannan conversion ɗin. Wannan ilimin na conversion duk kasuwancin ka yana buƙatar sa. Kaga wannan ilimi ne mai matuƙar muhimmanci. To duka ka gama duka wannan conversion ɗin. Akwai abubuwa da yawa da na yi bayani game da conversion wanda ba zan iya maimaita su a nan ba saboda bidiyon ina buƙatar ya zama taƙaitacce. Ka je saboda ina so in gaya maka gaɓoɓi muhimmai da dalilan da za su sa ka bi course ɗinka har ƙarshe. Gaɓoɓi muhimmai da suke cikin course ɗinka wanda za ka bi kai succeeding a wannan course ɗin naka. Don haka bayan ad copy, bayan ka samu conversion, ka iya magana da za ka iya sayar da abu. Misali, bari in ba misali na conversion. A ce wannan jeans da t-shirt. Jeans da t-shirt, a ce a ba mutum guda biyu jeans da t-shirt kowa ya siya. Sai wannan ya ce kana son idan kana so ka ga mata suna tuntuɓe idan sun gan ka, wannan jeans da t-shirt ɗin su kaɗai ne option ɗinka. Domin idan ka sa wannan da jeans da t-shirt ɗin, in ka je taro ko biki, mata idan suka ganka za su dinga tuntuɓe saboda sun ga halitta ta daban. Zai sa da ya dinga koɗa Wannan jeans ɗinsa da irin waɗannan kalmomin. Shi kuma wannan da kawai ya fito ya ce, "Ku zo ku sayi jeans da T-shirt masu kyau, masu inganci, masu rahusa a farashi mai sauƙi da rangwame." Dan Allah dan Annabi, tsakani da Allah, a mutane guda biyun nan, kai a karan kanka, wanne kake tunanin zai fi ciniki? Wanne kake tunanin zai fi ciniki a mutane ne guda biyun nan? Duka kowa abin da ya kasuwanci. Wannan kuma kowa abin da ya amfani da shi, ya yi amfani da conversion message. Amma wani message ne ya fi conversion na wancan na farko? Wannan shi ake kira da copywriting. Idan haka mafi yawa selling, in aka ce maka kasuwanci kawai, selling or business ma in general, or business is art of communication, is art of communication, of communication. Idan ka iya tattaunawa, ka iya kasuwanci kuma za ka samu kuɗi. In baka iya wannan communication ɗin ba, you lose money. Ka yi losing kuɗi, ka yi losing ɗin kasuwanci sosai. Lafiya. Dan haka dole sai ka iya wannan sosai. Dan haka ka je ka kalli wannan darasin, ka tsaya, ka yi tunani a kansa sosai, ka yi nazari a kansa sosai. Zai taimake ka sosai a kowane irin kasuwancinka na zahiri da kuma wanda yake na online. Wannan conversion. A cikin conversion na nuna maka yanda how to use ChatGPT to write conversion message. To write conversion message. Za ka amfani da ChatGPT ka rubuta conversion message, na nuna maka. Na haka yanzu zamani ya zo da sauƙi. Ko da ba ka iya faɗaɗa tunaninka ba, za ka yi amfani da ChatGPT. Amma hanya mafi kyau na gaya maka, ka yi amfani da ChatGPT kuma ka yi amfani da basirarka. Ka yi amfani da ChatGPT, ka yi amfani da basirarka gurin gina conversion message saboda me? Kai ka san kasuwancinka, kai ka san mutanenka, kai ka san abin da aka gaya musu. Idan ChatGPT ya ce ma kaza, idan ya zama mutanenka wannan abun kaza ɗin nan ba zai musu ba, kaza zai failing ɗinka ne. Dan haka duk abin da zai failing ɗinka ka guje shi. Dan haka wannan abu ne wanda nakan iya ɓata wata guda gurin na ga ya zan tsara conversion message da zai ja hankalin mutane domin na siyar musu da offer ɗita. Mece ce offer? Idan muka ce offer, offer is a bonus kawai. Bonus. Sanda yanzu in ka ɗauko wannan Hausa Affiliate Success Formula is a course. Kuma sanda na ce zan koya maka abu kaza, zan koya maka kaza, zan koya maka kaza. Abu kazan nan zai taimake ka a rayuwarka ta ɓangare kaza, ta ɓangare kaza, ta ɓangare kaza. To ya zama offer. Na haka me zai sa na sai da wannan abun? Na iya bayyana yadda wannan abun zai taimaki rayuwarka ta ɓangarori da dama. To na mai da shi as an offer. Na ce mutane biyar da za su fara mallaka za su samu sauƙi da rangwame kaza. Ya zama offer ga mutane biyar. Na ce idan ka koya zan baka Canva Pro kyauta duk wata. Wannan abubuwan da wannan bonus ɗin da zan dinga ƙarawa a course ɗin, wannan zai janyo mutane su ga suna lalle suna buƙatarsa kuma su ga za su iya kowane irin abu domin su ga sun mallake shi. Wannan zai ƙara wa abuna ƙarfi. Dan haka idan na iya conversion, idan na samu conversion message mai kyau kuma akwai na samu irresistible offer. Irresistible offer, offer da mutane ba su su rasa ta ba. Zan making sales masu tarin yawa. To amma duka fa wannan bayan ka ko da kana da offer mai ƙarfi kuma ka iya conversion message, offer ɗinka mai ƙarfi, akwai bonus masu kyau da za ka ba wa mutane. Duka wannan babban abin da offer yanzu a misali a normal a kasuwanci na zahiri. Wannan na sayar da shinkafa da wake. Wannan ma tana sayar da shinkafa da wake. Amma wannan in ka sayi shinkafa da wakenta za ta sa ma salak, za ta sa ma tumatur da cucumber, za ta baka zaɓi ko yaji ko miya. Ko za ta baka ko a sa mai da yaji ko miya, za ta baka wannan option ɗin. Ita kuma waccan shinkafa da wake, shinkafa da wakenta kawai fara ce shinkafa da wake, babu salak, ba tumatur, ba cucumber, ba komai, kuma man gyaɗa ne da ita. Tsakani da Allah dukansu sun zauna, kowacce shinkafarta mai kyau ce.
Kowacce shinkafar ta 'yar gwamnati ce misali duka. Kuma kowacce farashin, kowacce awo ɗaya take, ba wacce awon ta yafi na wata. Duka sun zauna a guri guda suna sayar da kaya. Tsakani da Allah, kai a tunaninka wacce za ta fi sayar da kayan gabanta? Kafin wannan mai fara zalla ta siyar, mai wannan da mai yaji da option ɗin miya ta gama siyarwa har ta bar gurin, sannan wannan za ta samu ta sayar da nata. Me yasa? Saboda offer. Wannan mai da yajin, wannan miyar da aka ƙara da salad da tumatur da wannan is an offer. Allah sa an fahimta. In ko da babu wannan abin da aka ƙara, shinkafa da waken nan dai ita ce, kuma darajarta ita ce, kuma kuɗin ta ita ce. Amma a dalilin wancan abin da aka ƙara, mutum zai ga ai ya samu bonus. Ai don haka dole ya mai da hankali gurin ya ga ya mallaka. Shine offer. Haka idan duk abin da za ka siyar, either physical ko digital, idan ba za ka iya mai da shi ya zama offer ba, za ka yi losing kuɗi masu yawa. In za ka iya mai da wannan abin zuwa offer, za ka samu kuɗi masu yawa. Saboda offer ɗin nan tana da yawa. Nan haka yana daga abin da na nuna muku a wannan darasin. Offer can make millions. Offer can make millions. Offer za ta iya mai da kai millionaire. Na haka ka zama ka ƙware a gurin creating offer. Kuma na nuna maka yadda za ka yi amfani da ChatGPT gurin creating offer. Wannan yana daga abin da na san na koya maka. Kaga ba dalilin da wannan abin zai zo daga baya ka ce ka kasa selling, ka kasa kaza ko ka kasa kaza. Na nuna maka wannan daki daki. Duka in na tsaya da kai iya haka, course ya amsa sunansa course, kuma I am good to go. Na sallame ka a kasuwanci. Ban ƙyale ka haka ba, sai na koya maka abin da ake kira da follow up and handling objection. Follow up, follow up and sales closing, and sales closing. Sai da na ga na koya maka wannan, domin shi ma yana da matuƙar muhimmanci. Akwai wanda zai taya kayanka, amma idan baka yi follow up ba, ba zai siya ba. In kai follow up sai ya siya. Shi yasa na nuna maka mai follow up. Yana da matuƙar muhimmanci a kasuwanci, follow up. Saboda me? A follow up mutum wani zai ce ma bai da kuɗi, bai da kaza. Amma in kai follow up za ka gane haƙiƙanin dalilan, ba wannan da ya faɗa ba ne. Na haka a follow up za ka iya convincing ɗinsa dama, kuma kai ka iya communicating, ka iya conversion. Ta kowane ɓangare ka koyi conversion. Na haka da zarar kai follow up za ka yi closing sales. Shi ne yasa na ce follow up and sale closing. Na haka a nan a follow up zai baka objection, objection, objection na wani ya ce baya so, wani ya ce kaza, duka wannan objection ɗin. A nan kai kuma aikinka in kai follow up, kai handling objections, handling objections, kai handling ɗinsu. Wannan dama ce za ka iya ilmantar da prospect ɗinka, ka ba shi ilimi, ka waye masa da kai. Idan ka koyi wannan abubuwan duka da na gama zayyanawa, ina rantse maka da Allah, sky is the limit na abin da za ka iya making. Sky is the limit na, sky is the limit na abin da za ka iya making. Ba abu ne wanda za a iya estimating ga abin da za ka iya making ba, kawai sky is the limit. A kowane kasuwanci, online da offline, wani abun kowanne in ka koya, kawai kai ɗin ne zai canja gaba ɗaya. Kawai kai ɗin ne zai transforming ya mai da kai zuwa wani version ɗin na daban. Wannan ne ya sa waɗannan abubuwan suke da matuƙar muhimmanci sosai, saboda kai ɗin zai transforming ya canja. To a nan in na baka iya nan, in na baka iya nan, na san za ka iya making komai, za ka iya making sales kuma za ka iya samun kuɗi. Amma still duka bayan na koya maka waɗannan abubuwan, ban ƙyale ka haka ba. Sai da na koya maka abin da ake kira da, sai da na baka abin da ake kira da promotional material, promotional material.
Wanda na baka su sample, idan za ka yi amfani da abin da na koya maka, kai updating zuwa version da ka ga zai fi taimaka maka gurin making sales sosai a kasuwancinka. Wanda idan wannan bai maka ba, za ka iya zuwa ka tsara yadda kake son promotional material ɗinka. Promotional material, me na bayar a promotional material? Na baka ad copy da za ka yi amfani da shi. Ad copy da za ka yi amfani da shi. Na baka WhatsApp class presentation da za ka yi amfani da shi. Me presentation? Me za ka yi amfani da shi a class ɗinka, a presentation ɗinka da za ka yi? Na baka flyers da za ka yi amfani da shi gurin promoting waɗannan course ɗin. Na baka flyers ɗin da za ka yi amfani da su. Sannan na baka wannan ad creative, shi ne ad creative, su ne flyers. Na baka videos da za ka yi amfani da su gurin promoting ɗin wannan course ɗin. Sannan na nuna ma step by step na yadda za ka yi amfani da shi ka promoting ɗin wannan course ɗin. Duka ne maka wannan a abu na 15. Still as a bonus, na baka free mentorship. Free mentorship. Duk sanda kake da tambaya ko baka san wani abu, na baka dama kai tsaye ka tambaye ni, kai reach out to me. Kai tsaye zan baka amsa. To yanzu me ya rage maka? Kawai abin da ya rage maka, ka fara implementing, ka fara gwadawa. Babu abin da ya rage maka sai ka gwada kawai. Nan wasu testimonial ne da za su tabbatar mana cewa affiliate marketing lallai kasuwanci ne da kowa idan ya yi yana da riba kuma ana samu. Wannan, "Congratulations Aisha Ahmad, you have received a payment of 81,000. Na gode sir, Allah ya saka da alkhairi, ya kyautata ƙarshen ka, ya kawo mace ta gari, ya ji ƙan mahaifanka da duk da duk wata ina jiran a bani 18K, amma wallahi ba ruwana da salary." Wannan mace ce take promoting course na affiliate marketing a Sell Rocket. A sati ta cire ₦81,000. A wata albashinta ₦18,000. Kaga yanzu imagine, kawai affiliate marketing ya zama mata kasuwancin da zai dinga bata ninkin abin da take samu a wata. Yanzu har ya zama tana dogaro da shi ta bar albashinta. Ga wannan ya yi making 234,000 a sati. Ya ce, "Ni ɗan bautar ƙasa ne, wato NYSC corper. Ina making 7 months allowance na a cikin sati ɗaya." Tunda ya yi making 234,000, abin da ake bashi a NYSC 33,000. Kaga in ka buga sau uku zai zama 231,000, wanda a cikin sati ɗaya ya making wannan kuɗin. Sannan wannan ya ce, "Alhamdulillah, my weekly payment received, thank you everyone here." Sannan ga shi ma wannan, "Alhamdulillah, I made a sale just enough to send staff away." Ga wannan shi ma ya yi making 141,000 a sati. Wannan Abdulkarim Isiyaku ya yi making 450,000 just in a week. Na haka affiliate marketing kasuwanci ne da ake samu sosai a cikinsa. Ga wannan Muhammad Buhari Mahmud ya yi making 450,000. Ga wannan Ibrahim Yunusa ya yi making 81,000. Ga wannan ya yi making 90,000, 80,900. Ga wannan ya yi making 295,000 in just a week. Wannan ya yi making 125,000 in just a week. Da me suka making wannan kuɗin? Promoting ɗin kayan wasu. Shi kasuwanci gaba ɗaya akwai abubuwa guda biyu da suke involving a kasuwanci. Duk kasuwanci dole ana yin sa ne ta hanyar saida wani abu. Idan ka san yadda za ka siyar da abun nan naka ga mutane da yawa a lokaci ƙanƙani, za ka iya samun kuɗi mai yawa. Yanzu affiliate marketing ana promoting kamar course ne. Course ɗin nan is a digital, ba ɗaukar sa ake ba, tura wa mutum ake. Za ka iya siyar da guda 20 a lokaci guda kuma kowanne ya yi receiving. Ka ga course ne za ka iya samun kuɗi a cikin lokaci ƙanƙanin lokaci. Ka ga idan ka dage, course ne wanda zai iya canza rayuwarka gaba ɗaya. Ka ga yanzu idan misali kai promoting wannan course ɗin na Hausa Affiliate Success Formula, kai promoting ɗinsa aka samu sale 20 misali a sati. Ka ga ka tashi da 240,000, imagine.
Ka ga yanzu in ka buga wannan, in duk sati za ka yi promoting guda 20, ka ga a wata za ka iya samun 960,000. Ka ga cikin sauƙi by promoting wannan course ɗin ka zama millionaire. Don haka wannan course ne da za ka iya promoting cikin sauƙi kuma ka samu commission mai kyau, kuma rayuwarka ta canja, matsalolinka da buƙatunka na kuɗi su warware insha Allahu. Sannan wannan da muke yi a YouTube free class ne, akwai advanced course inda za ka koyi komai da komai cikin sauƙi da sauri, wanda wannan advanced course ɗin ₦20,000 ne. Wanda yake da buƙatar wannan advanced course ɗin ya duba link na wannan bidiyon da yake kalla, akwai link ɗin, sai ya clicking, sai ya join wannan advanced course ɗin, ko kuma ya making payment ta wannan account number da yake gani a kan screen ɗinsa. Idan ya yi payment, sai ya turo receipt ɗinsa a lambar da yake gani a kan screen ɗinsa. Zan ba shi access ga wannan course ɗin. Naku har kullum Umar Daneji, CEO Daneji Academy, nake cewa ma'assalam, mu haɗu a.